Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da kan gayyato muku matasa daga sassa daban-daban na faɗin ƙasar domin tattaunawa da su akan abubuwan da suka shafi siyasa, ilimi, kasuwanci, zamantakewa da dai sauransu. Shirin da kan zo muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, tare da ni Amina Adamu. To, kamar yadda aka saba, shirin dai yakan zo muku da maudu'ai daban-daban inda muke tattaunawa akan abubuwan da suka shafi rayuwar matasa gaba ɗaya. To, a yau ma muna ɗauke da wani sabon maudu'i inda za mu tattauna akan yadda matasa za su taimaka wajen gina ƙasa. To, akan haka ne kuma muka gayyato wani babban bako da za mu tattauna da shi akan wani maudu'i. Amma kamun gabatar muku da bakon namu, kana mu shige cikin shirin, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci wanda idan mun dawo shirin zai ɗora. Kar ku yi nisa daga ba akwatunan talabijin ɗinku, ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, da fatan ba ku yi nisa daga ba akwatunan talabijin ɗinku ba, dan a daidai wannan lokaci shirin zai ɗora. To, kamar yadda na muku bayani, muna ɗauke da wani babban bako wadda za mu tattauna da shi akan wani maudu'i, wanda bakon namu dai ya kasance a matashin ɗan siyasa ne mai neman kujeran ɗan majalisar jiha na jihar Plateau, wanda dai bakon namu nan dai sunan shi Honorable Yahuza Abdullahi Yari. Honorable, barkanka da shigowa.
Barka da wannan lokaci, 'yar jarida.
To, ka same mu lafiya dai?
Na same ku cikin koshin lafiya, alhamdulillah.
To madalla. Kamar yadda ka ji na yi bayani, za mu tattauna ne akan yadda matasa za su taimaka wajen gina ƙasa. To, a matsayinka na wanda ke neman kujerar ɗan majalisa kuma kana matashin ɗan siyasa, dole ne za ka san wasu abubuwa da ya shafi yadda matasa za su jajirce su ga sun shige gaba wajen ganin sun gina ƙasa ta fanni daban-daban, ta fannin kasuwanci, ta fannin shi kanshi siyasa, ta fannin ilimi, ta fannin wani ƙwarewa dai da sauransu. Da farko dai, kana ganin ta wace hanya ya kamata matasa za su iya ba da himma sosai wajen ganin sun taimaka wajen gina ƙasa?
To, alhamdulillahi, kamar yadda kika gabatar da ni, ni mai magana Honorable Yahuza Abdullahi Yari daga jihar Plateau, karamar hukumar Kanam Local Government, kuma ni dan takara ne na majalisa na jiha wanda zai wakilci al'umman Kantana constituency, insha Allah.
To madalla.
Barkanmu da warhaka masu kallonmu da masu sauraronmu. I'm very happy da na samu irin wannan dama na magana akan matasa, saboda ni matashi ne. A kullum muna ji ciwuka a zuciyarmu sakamakon ba a bamu wani damammaki saboda mu dana. So ba tare da bata lokaci ba, idan ana maganan gina kasa, na farko akwai ababen da ya kamata mu duba. Kasa ba ta ginuwa sai da ilimi. So kin ga idan ana bukatan a samu shugabanni na gobe masu ilimi, masu jajircewa, masu ƙoƙari, masu nemo hanyoyin da za su ga cewa ita karan kanta Najeriya ta ginu, to dole a samu matasa masu ilimi. Kin ga muna bukatan, a matsayin mu na matasa, muna bukatan ilimi ingantacce, ba kamar yadda yanzu ake karatuttuka a makarantu da dama ba. Najeriya ba inganta makaranta ta yadda za mu ce shi a matsayinsa na matashi in ya samu karatu zai iya kawo wani ci gaba ma kasansa. Ki duba ki gani, right from a ce ga university, su polytechnic, su diploma, su NCE da sauransu, in kika je za ki ga akwai wa'insu abubuwan da aka yi lacking a makarantun. Har misali kamar mu ɗauki nan da muke Abuja, muna kusa, akwai College of Education Zuba, Federal College of Education Zuba. Idan ka je za ka ga akwai abubuwan da ake lacking To duk lokacin da aka ce matasa na matashi bai samu ilimi ba, to maganan gaskiya ba maganan gina kasa. For today, if I can remember, idan kika duba 'yan bandit, idan kika duba 'yan kidnappers, da ga duka matasa ne. Yana da wahala ki ga dan shekara 50 ko dan shekara 60 yana cikin wayannan ɓangarorin. To menene ya jawo haka? Rashin ba su ilimi. Ma'ana ilimi tana taka rawa a rayuwarmu. Duk yadda matashi yake, yana bukatan a bashi ilimi na boko, na zamani da kuma na addini, saboda dukan suna taka rawa a rayuwar shi, sukan zama mai guidance, saboda lokacin da ka samu ilimi za ka gane in yi kaza yana da kyau, in yi kaza ba shi da kyau, both na zamani da kuma na addini. So bayan an inganta rayuwar matashi da ilimi na zamani da kuma na addini, abu na gaba da zai zo shine a kirkiro wani abu saboda kar ya zamanto dan zaman banza, like aida ya zamanto mutum mai koyan sana'a, ko kuma shi karan kansa dama already ya iya sana'a. So sana'a yana da fa'ida da amfani a rayuwar matashi. Sannan kuma bayan sana'a, as we said, akwai ababe daban-daban waɗanda matasa za su iya yi, kuma in sun shiga ciki za su yi nasara, kamar su kasuwanci, saya da sayarwa, wanda a yau da ke ga mostly matasan da suka yi karatu, wanda ma like ko yayi digiri ko yayi diploma ko NCE, za ki ga shi a tunanin shi ba kowane irin business zai engaging din kanshi ba. To kin ga wayannan ababe ne wanda suna kashe kasan, ba suna gina kasa ba. Duk lokacin da aka ce matashi ya yi karatu kuma karatun bai amfana masa wurin like ƙoƙarin ya kasance ko yana cikin 'yan sana'o'i ko kuma yana cikin 'yan kasuwanci ba, to gaskiya akwai illa babba. Sannan kuma bayan matashi ya samu ilimi na zamani da na addini, ya tsaya tsau da kafa akan abin da ya shafi harkar sana'o'i, ko kuma dan ya kasance dan kasuwa ne, to abu point na ƙarshe da ya kamata ya zama shine harkan, kaman da kika yi magana, harkan siyasan mu a yau. A harkan siyasan mu a yau an bar matasan mu a baya, ba a jawo su. Shi yasa da nake cewa duk lokacin da su matasa suka samu ilimi, su da kansu za su gane cewa lallai fa ba a kyauta musu a kasa. Saboda yanzu dai kika je kika ga gidan siyasa, da ki ga matasa ne jigo, matasa ne kuma ke jagorantar harkokin, amma ba a bar musu ragamin ba. Su suke like duk wani abun da ya shafi campaign ne, duk wani abun da ya shafi social media da dai sauransu, da ga duk matasa ne suna wannan abun. So which is wanda ya kamata a ce su ne yanzu aka ba su dama su yi leading. Idan muka duba yanzu kamar a Afirka, ƙasashen da suke neighbors namu, za ki ga duk kasan da aka ce miki matashi ne ke ja, sai kin ga canji da kuma ci gaba. So maganin gaskiya, a Najeriya mu matasanmu a yau ba ma jin daɗi, saboda ba inganta mana harkan ilimi ba, ba kuma samo mana wurin sana'o'i ko kuma wurin koyon sana'o'i ba, sannan kuma ba a ba mu capital da za mu iya fara kasuwanci ba, sannan kuma a siyasan ma ba a jawo mu ba. So kin ga wayannan abubuwa point ne da suke ba da gudumawa ga rayuwar matashi, har rayuwarsa ta inganta, har ma ya iya tunanin ya da iya gina kasa.
Haka ne sosai. Ka kawo abubuwa da yawa, kama daga ɓangaren ilimi din da ɓangaren kasuwanci da kuma shi kanshi siyasa. Ba ka ganin akwai waɗanda ba su sami ilimin ba kuma suka kasance sun yi karatun ta nutsu don suna da kishin ƙasa, kuma ya kasance sun sa ransu cewa za su taimaka ma ƙasa, suka shiga cikin kasuwanci sosai, suka haɓaka har ya zamanto cewa suna cuɗanya da irin ƙasashen waje wajen ganin sun cewa sun gina ƙasa? Sannan kuma ta ɓangaren siyasa ɗin da ka taɓo sosai, a matasa a yanzu suna kokawa wajen ganin suna kokawa kai wajen cewa manya ba sa ba su daman a dama da su, sai dai su dattawan ne har yanzu suke dama da kansu, su kuma matasa an bar su a gefe kawai suna ta koran baya, koran baya. Baka ganin akwai wani yunkuri da ya kamata a ce ku matasan kun yi domin ganin kun nuna kanku har ku samu karbuwa a ɓangaren siyasan da sauransu?
To alhamdulillahi, a matsayina na matashi kuma wanda ya yi karatun zamani kuma ya karatun boko, ai akwai waɗanda muka yi karatuttukan da su, but amma idan kai baka tashi ka taimaki kanka ba, duk kasan da ke ga ta ci gaba fa, to ita kasan akwai wani role ɗin da take playing a rayuwar matashi. Karatun ma da za ka yi, dole sai kana da kuɗi.
So kin ga ba a buƙata haka. Ya kamata a ce a duk kowane kasa, idan ana son matasan su ginu kuma su ci gaba, to ya kamata a ce akwai wani abu da muna ke free education. Ya kamata ya zamanto harkar ilimi kyauta ne, saboda kuma a inganta harkar ilimin. Duk wani abun da za ka yi a rayuwanka ilimi ne. In yau ka ce ma yau baka yi ilimin boko ba, dan akwai su da yawa, maybe dan kasuwa ne, ilimin da ya koya kasuwanci ne. So amma idan muka duba su waɗanda suke iya tunanowa su gane cewa eh, ni ya kamata in yi kaza, ba su kai waɗanda wa'incan marasa tunanin sun fi yawa, wanda su kuma inda da a zo a zaunar da su ko kuma a shiga rayuwarsu ko kuma a nuna musu kulawa, su ma za su zamanto mutane ne wanda za su zamanto benefit to our nation, benefit to our state, benefit to our local government da dai sauran wurare baki ɗaya.
Haka ne sosai. To a kana ganin ta wani hanya ne ya kamata a ce matasa sun zaburar da su gwamnati domin ganin cewa sun taimaka sun sa su a cikin harkan yadda ya kamata?
To, alhamdulillahi, na farko shi irin wannan al'amari dole sai da haɗin kai. Kuma cikin yardan Allah, ina ga kamar idan kika lura, in kika je House of Assembly, za ki ga akwai matasa da yawa da suka fara playing din role ko kuma suka fara shiga harkar siyasan. Kuma alhamdulillah, in kika duba irin ci gaba da suka kawo a wuraren su a matsayin su na matasa, za ki ga tsaffin ba su kawo ba. So ina ga kaman alhamdulillahi, kin san ita duniya tana yi tana canzawa ne. A kowane zamani akwai irin mutanen da ake. Alhamdulillahi, a zamanin da muke yanzu, ko baka je class ka koyi karatu ba, zaka koya a wurin abokanka, zaka koya a wurin da kake hurɗa. So alhamdulillahi, an fara samun nasara, tun yanzu in kika kasa Najeriya, da ga matasa a kashi 100, da ga kusan 80 yanzu sun yi karatu. But the problem din, shawaran da zan iya ba mu wa'annan matasan da suka yi karatu, kar ka zauna ka ce wani zai zo gina ma rayuwanka. Kai ne kake da damar da zaka gina rayuwanka. Sannan akwai ababen da suke kashe mu, shine sammani. Watakila babanka ya mutu a sammani, yayanka ya zo ya mutu a sammani, kai daga tashi kai ma sai ka ce a kai ma zaka mutu a sammani. Menene sammani muke nufi a da shana? Sammani shine misali sai in ce ina jiran lokacin da gwamnati za su zo ta taimaka mu, ko kuma in ce ina zaune ina jiran lokacin da wani dan anguwanmu wanda Allah ya sa ya yi nasara zai zo ya tuna ya ce wani ya zo. A'a, ka fara in a little capacity naka. A'a, kasuwanci zaka yi, a'a, sana'o'i zaka je ka koya. Wannan abun is very very important. Ko da siyasan ne ma zaka fara, ka fara siyasan in the name of kai ma kana son zaka je wannan matsayin. Saboda menene? When you contribute in politics, to dole kai ma da is benefit is coming. Mostly maybe da ki ga watakilan shi ogan ma watakilan tsoho ne, but amma akwai time inda zai zo shi ko shi bai so ya sauka ba, shekarunsa da su nuna mai dole sai ya sauka, saboda wani hidiman ba zai iya ba. To in ka bi shi da gaskiya da amana, to yakan iya cewa wani eh, to lokaci ya yi, ka kasance mai gaskiya a gare ni, ka kasance mai amana a gare ni, kuma ka nuna jajircewanka akan wannan abun. Mun yi nasara na ɗaya, mun yi nasara na biyu, mun yi nasara na uku, to kai ma ina son yau ka zo ka karɓi wannan kujerar. So to kin ga wani lokacin matashi ya kamata ya zamanto mai tunani. Menene tunanin? Dole ka tunano a rayuwar nan dole ka kasance kana yin abu guda hudun nan. Na farko, ka nemi ilimi. Shi ilimin yana da daɗi. Daɗinsa kuma shine, misali, ko da kana sana'a ne, ilimin zai taimaka maka wurin inganta sana'anka. Ko da kana kasuwanci ne, ilimin zai taimaka maka wurin inganta kasuwancinka. Ko da kana harkan siyasa ne, ilimi zai taimaka maka wurin inganta siyasanka, ka yi shi siyasa ne wanda zai zamanto benefit ne ma communities, kuma benefit ne ma yanda kake representing nasu. As example, yanzu idan kika duba, za ki ga mostly shugabanninmu, za ki ga ba su yi karatun bokon ba, wanda za ki ga mutum in ya je house, motion da zai kawo, irin challenges da kuma difficulties da communities nashi suke fama da shi, ba zai iya zuwa National Assembly ya mike tsaye ya ce, "Ok, yau na kawo motion ne concerning challenges na mutane na ko kuma concerning difficulties na mutane na" ba. So kin ga ilimi, duk wani abun da za ka yi, ilimin nan dai is very very important, saboda zai taimaka maka wurin inganta duk wani abu da kake yi na rayuwa. Ilimi yana playing din wannan role din.
Sosai. A ka kawo batun maganan haɗin kai a tsakanin matasa. Duba da yanayin yadda a rayuwa take yanzu, ba yadda sosai a tsakanin mutane hakanan saboda abubuwan da kan je ka dawo. Ta ya kake ganin matasa za su haɗe kansu, su jawo junansu a jiki domin ganin sun, tunda Hausawa suna cewa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, idan suka tsaya a wawware ba lalle ne su iya taɓaka abin da ya kamata ba, amma in suka haɗa kai suka gina wani babban forum da zai ɗaga muryansu gaba ɗaya ya kai su zuwa ga cimma burukansu, ta ya kake ganin matasa za su haɗa wannan?
To, maganan gaskiya, Na baya dai, ko in ce waɗanda suke kai da sun kasa, but amma masu kallo suna jina, idan akwai waɗanda suke ganin ya kamata su fara irin wannan ababen, zai taimaka sosai, saboda duk abin da aka haɗa kai akan cimma nasara. Amma kuma ai problem ɗin shine, bari mu ɗauki politically, abin da ya shafi harkan haɗin kai a politics. Mu yanzu a matsayinmu na matasa, an yi building ɗinmu akan religion differences, community differences, tribal differences. Za a ce in ma kun zo kun haɗa kanku, sai a zo a fiddo muku da wani yare, sai a ce to ku 50% na wannan yare, 50% na wannan yare, sai a ce muku to ai ku wannan 50% na wannan yaren za a nuna muku cewa ku yi naku, wannan ma za a nuna muku cewa ku yi naku. Kin ga an rabu. Maimakon a ce a'a, in any tribal a ce an nema shugaba na gari, jagora na gari wanda zai kula da rayukan al'umma da kuma ababen da al'umma suka mallaka da kuma kawo magari da kuma al'umman gari ci gaba, sai ki ga abin kuma ya gagara. Sai a zo a ɗauki tribalism, sai a yi wasa da shi a wurin nan, ko kuma a ɗauki harkar religion a yi wasa da shi hakan nan. So ni in this point abin da zan iya cewa shine, duk lokacin da ku matasa kuka ƙoƙari kuka haɗa kanku, to ku cire wani abu guda ɗaya: wannan ba yare na ba ne, ko ni Bahaushe ne, ko ni Inyamuri ne, ko ni Bayarbe ne, ko ni whatever. Duk abin da za ku iya zamanto cewa sai kun jaye daga tribalism, sannan kuma sai kun ƙara jayewa daga abin da ya shafi religion, mana religion differences. Idan za a iya ce muku ai wayannan Kiristan ne, wayannan Musulmi ne. So in kika lura da ki ga mostly su kamar nan yanzu ai matasa ne, but amma an yi building ɗinsu akan irin sun girma akan wannan mummunan ajandan. Sannan kuma da ki ga they are all self interest. In sun zo din a matsayinsu na forum waɗanda suke da voice na sauran matasa baki ɗaya, so ba za su ƙoƙari su ga cewa sun yi representing din matasa based on interest na matasan collectively ba. Za su zo ne watakilan a bi wannan, an san ma ba shugaba ne na gari ba, a ansa abin da za a ansa, a bi wannan, ansa abin da ansa. Mostly in ke gansu yau ki ga suna tafiya a mota ne, mutum yana tafiya bai ma tunanin a'a, yaya rayuwar ɗana zai zo ya kasance ba. Yau idan kana matashi, gobe za ka iya komawa ka zama baba. It's easier ka zama baba. To sai ka fara tunani, wannan shugaban da yau ina tare da shi kuma yana jin magana na, kuma like muna bashi shawarwari, wani shawari za mu bashi don ganin ƙoƙarin cewa ya gina kasa kuma ya gina al'umman kasa, saboda abin da za mu hayayyafa ya zama duk da su bi mun riga mun musu shimfiɗa, za su bi ne kawai su wuce. So it's very very important matasa su cire maganan addini, maganan kabilanci, maganan yanzu za ki ga Bahaushe ɗan Sokoto da ɗan Katsina, watakila a ce an ciro president daga Katsina, za ki gana ce ai ba ɗan Sokoto ba ne. So to kin ga shi ma yawa, to kin ga shi ma bayan tribalism da kuma religion, to wannan shi ma communities, shi ma yana affecting din matasan mu a yau, wanda ya hana mu haɗa kanmu. So to duka sai mun yi ƙoƙari mun cire su. To in Allah da muka cire su, to kanmu zai haɗu. Kuma a lokacin ne ni a matsayina na shugaba na gari zan yi tunanin cewa Sokoto ma gari ne, Katsina ma gari ne, Kaduna ma gari ne, so Lagos ma gari ne, Osun, Ogun, duk gari ne, saboda zan yi ƙoƙarin ganin cewa na inganta rayuwarsu kuma na kawo musu ci gaba. Duty dai kowa ya bada contribution, they contribute a lot.
Haka ne sosai. Idan kuma muka dawo ɓangaren abin yi a ƙasa, duk yawanci idan ka duba irin ƙasashen da suka ci gaba, zaka ga cewa matasan su ba sa zaman banza, suna da ayyukan yi. Sannan kuma aikin yi din ma zaka ga ba kawai da suna ba ne ko kuma da baki ne kawai suna da aikin yi, abu ne wanda zai taimaka wajen ganin ya haɓaka tattalin arzikin ƙasa dai da sauransu. Yawanci yanzu a Najeriya in za a yi magana akan matsalolin da ake fama da shi, banda su rashin tsaro da sauransu, za a kawo matsalar rashin abin yi ga matasa. Kana ganin wannan rashin abin yi ga matasa da muke ganin matsala ne da ya addabi a ƙasan a yanzu, matsalan gwamnati ne ko kuma matsalan su kansu matasan?
Eh, to kamar yadda ne magana, dole kai a matsayinka na mai kanka, dole ka yi tunanin me ya kamata in yi da zan iya taimaka ma kaina da kuma 'yan uwana da kuma al'umma baki ɗaya. Na farko, kin ga idan like ka gane cewa gwamnati ta yi neglecting ɗinka, so ai Allah da ya halicce mu ya yi mu in a different view, opinion. So sai ka duba ka gani menene Allah ya, wani baiwa ne Allah ya maka, wanda misali in ɓangaren sana'a ne, sai ka riƙe sana'anka da hannu biyu kuma ka inganta shi. In ɓangaren kasuwanci ne, na ga mutanen da suka fara kasuwanci da fiyota kuma sun yi nasara.
Dan a matsayinka na matashi ba za ka ce ba ka da ₦500 da za ka je ka sai pure water ba. Kuma pure water nan in ka ɗauki ₦500, in muka ɗauki irin yadda ake kasuwanci a ƙasashen waje ko kuma yadda ake kasuwanci a wuraren a kudu, don wannan abun ya fi affecting din yaran arewa. Na farko, shi a matsayin shi na dan arewa, in yayi karatu kawai yana ga kamar shi ya fi ƙarfin komi, ba zai yi sana'a ba. Yana kallon sana'a ma wulakantattu ne, mutane masu sana'a wulakantattu ne, mutane masu kasuwanci. Ya ga wai sai yana kiran ka customer come, sai ga ai shi kawai level ma ta zuba.
Wahala ne.
To kin ga anan zan iya cewa kaman na farko, girman kai yana affecting din matasan arewa. Don matasan kudu da donke kowane irin little sana'a suke da ga sun yi maintaining din shi, kuma sana'an da ga yana growing up, yana girma. Maimakon a ce dan arewa ya riƙe sana'a, mostly da ga sana'o'insu ba sa inganta shi kuma baya girma. Da ki ga yana da wahala ki ga a sana'an dan arewa kuma ya gina gida, ya yi mota, ya taimaki al'umma. Yana da wahala. Kuma abun is simple. Yau idan Allah ya sa kana sana'a, mu ɗauki misali masu gyaran wuta. Yau idan kana gyaran wuta, so the only thing da za ka yi na farko idan kana son ka inganta misali gyaran wuta, sai ka zamanto na farko mutum mai gaskiya, ka zamanto na farko mutum mai amana, ka zamanto kuma mai haƙuri da jama'a, ka zamanto kuma mai iya magana. Dan shi ma wani lokacin magana is matters. Wani ya kira ka aiki, kawai ka faɗa mai abin da bai ji daɗi ba, so gobe ba zai neme ka ba. Ko wani ya zo ya ɗauke ka aiki, ka je wurin wiring ɗin, ka yi shi sharp sharp, saboda menene? You are eager to go somewhere. So yana bukatan da patient. Duk wannan ya faɗa a ɓangaren haƙuri. Idan kana da haƙuri, za ka ga duk za ka iya building ɗin wannan abubuwan a hankali, kuma akan cimma nasara. Misali, yau tun kana gida ɗaya, gida biyu, gida uku, za a zo a matakin da ka ƙware a wannan abun. Me yasa ka ƙware? Jajircewanka da haƙurinka shi yasa ka ƙware. To tun kana gida ɗaya, kana anguwa ɗaya, za a ce in kana son aiki mai kyau ka kira wani, in kana son aiki mai kyau ka kira wani. Before you know, za ga kana tashi ma ka je ka fara irin aiki a estate. Don wani estate ne sai ka je kai shekara 10 fa kana musu wiring. In sun gama da wannan, za ka samu wannan. To amma mostly idan kika duba ko kika je estate, za ki ga ba a cika samun mutanen ma wurin ba. Menene yasa ba sa zuwa wurin? Saboda rashin haƙuri, saboda kuma rashin gaskiya, saboda kuma rashin amana, saboda wuri ne wanda za a ɗauki dukiya a baka a hannunka. So wani kuma zai amfani da wannan daman. Menene daman? Watakila zai iya ce, "Ok, to tunda an bani abin nan na miliyan 100 ne, to a cikin kayan nan na miliyan 100 bari dan cire na miliyan 2." Kin ga miliyan 2 kawai, amma ya ja mai zai iya rasa in ma trillion zai iya samu a wannan harkar. Wannan miliyan 2 ta riga ta ja mai. To a kullum in ka zama mai haƙuri, ka zamanto mai amana, ka zamanto mai gaskiya, to za ka samu ci gaban da ba za ka yi tunani ba. In kika duba a wuraren kudu, masu harkan masu gyaran wutan, za ki ga musul suna zuwa da motocinsu ne. Me ya kawo haka? To wurin haƙuri ne da kuma inganta abin da kake din, sannan kuma da gaskiya da amana, su ya kai su wannan matakin. Wanda mu ma arewa, ina masu ba da shawara ma matasa, idan kana da sana'a, ka yi ƙoƙari ka ga sana'an naka ya take tafiya da zamani. Idan akwai wani abin da ka ga zamani ta kawo canji a sana'an, sai kai ma ka shigo da wannan canjin. Menene? Saboda a tafi da zamanin, ta tafi da kai. Saboda mostly akwai mutanenmu da ba sa tafiya da zamani, wanda kuma ko abu ba a wurin ka ba ne, in ka gano cewa abin nan ma wuri kaza ne ake yin shi. Yanzu ki duba ki ga wanda da suke floor, irin masu in kai gida a zo a yi siminti da sauransu, aka zo ɓangaren tiles, aka zo ɓangaren interlock, ana nan dai ana ta samun upgrading. Wa'inda mutanen mu sun zauna har yanzu, maimakon su je su biya ake sa wa'innan ababen da in ta zo, ko baka da ilimin shi, ka nema ilimin shi, saboda yana field naka ne. Kin ga duk irin wa'innan abubuwan da ya shafi, kin ga ya zo irin field ne na magina. To za ki ga maginan mu a yau, za ki ga babu wani ci gaba a harkokin sana'o'insu, saboda in an bar abu, an bar abu kenan. So yanzu mostly in ka je estate, za ki ga yawanci injina suke yin aikin, wanda yanzu idan an baka ginin estate, kai ba za ka yi ɗaukan bulo ka dinga bin steps, za ki ga duk injina ne. To a matsayinka na magini, duk lokacin da ka ga wani abu ya fito sabo a ɓangaren, ko in ce a department naku, to kai ƙoƙari ka nema ilimin shi, zai taimaka ma sosai. Sannan kuma mu dawo ɓangaren shi kasuwanci shi ma, bayan ka inganta sana'a.
To ina ga kamun ka dawo ɓangaren kasuwanci, za mu je mu dan numfasa saboda yanayi na lokaci. Idan mun dawo, shirin sai ɗora.
Masu kallon mu, shirin Dandalin Matasa kenan da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kun ji yadda tattaunawa mu yake kasancewa da Honorable Yahuza akan wannan maudu'i mai take yadda matasa za su taimaka wajen gina ƙasa. Da fatan kuna jin daɗi yadda wato tattaunawa yake kasancewa. A daidai wannan lokaci za mu tafi mu ɗan numfasa. Kar ku yi nisa daga ba akwatunan talabijin ɗinku, muna ɗan dawowa. Ku dakace mu. Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Da fatan ba ku gusa ko kaɗan daga gaban akwatunan talabijin ɗinku ba, dan a daidai wannan lokaci shirin zai ɗora. Honorable Yahuza, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan
Barka da 'yar jarida.
To, kan mu tafi, ka yi bayanai da yawa akan abubuwan da ya kamata a ce matasa sun yi domin ganin sun gina a yanayin kasuwancinsu da sana'ar hannunsu. Ka zo ta ɓangaren kasuwancin da ya gadan-gadan. Kafin mu tafi, muna tare da kai.
To, alhamdulillahi, kamar yadda na yi magana a ɓangaren kasuwanci, shi kasuwanci yana bukatan farko intention. Ka ji a ranka cewa za ka yi wannan kasuwan ne don ci gaban kanka da kuma al'umman da suke around you. Na farko da ki ga matasanmu idan suka yi karatu suna kin shiga kasuwanci, kuma yanzu kasuwanci ya mafi aikin gwamnati, saboda mostly idan kika ga ko da kai matashin ne an baka aikin gwamnati, matanka ɗaya, due to the irin expensive life da muke ciki a yau, in salaryn kama 300,000 ne ba zai maka ba. So a shawara na ɓangaren harkan kasuwanci, matasa su manta da cewa ni na yi digiri, ni ina da certificate a ɓangaren College of Education ko a ɓangaren diploma ko a ɓangaren polytechnic. So kai dai ka sa a rayuwanka wata sana'a ne kake ganin zaka cimma nasara. Yanzu ki duba ki gani, in kika je misali kasuwanni, kamar bari ka miki kasuwan da an fi samun alheri kuma mutanen mu ba sa son shiga, harkan kayan miya. Yana da wahala ki je ki ga wanda yake harkan kayan miya kuma ya yi karatu, misali ya kai matakin sakandare. Duk yawancin su ba sa yin sakandare. Amma na taba ganin wani bawan Allah da yake harkan kayan miyan nan, yana sai da tarugu, tattasai, su irin like sai yayi arranging din abun, in ya mata shi kawo, yana kawo fresh ne. To wannan matashin ne na san yayi nasara, ya saya mota, ya saya gida, kuma hadin zaka yana lafkan, yana zaune a Abuja. Kuma da na tambaye shi, na ce, a na ga naka wurin kasuwan ya bambanta da irin wancan. In kika ga latas ba za ki ganta fresh, an mata wurin zamanta daban ne, su kabeji, su what is it called, shambo da albasa, duk wani abin da ake buƙata na harkan kayan miya yana nan, zaki ga ya packaging din su ya aje su. Akwai wanda ma na ga ya dan samo roba mai yana sa su. To kin ga wannan da na zauna muka yi hira da shi, ya ce mu yana iya samun riban miliyan 1 a wata.
Madalla.
To kin ga ba kowane aikin gwamnati ne zai iya baka wannan miliyan 1 a wata ba, in dai ba wai ka hada da sace kuɗin kasa ba. Wanda duk yau tunanin mu mun kasance we are lazy. The reason why we are lazy, mun fi son ka je ka zauna cikin AC kawai kana dan rubuce rubuce, a kawo hakkin al'umma ka bi kai, wanda it is not a good life. Duk lokacin da aka ce maka kai a matsayinka na matashi zuciyanka ta lalace wurin corruption, to lokacin da Allah ya kawo ka wani babban matsayi, za ka ga corruption din ma za ta kara yin gaba ne. Me ake cewa cin hanci, za ki ga abun yana ƙara shi gaba ne. Wanda za ki ga yau ki ɗauki majalisun dattijai a matsayin example, ma'ana sanatocinmu, irin kuɗaɗe da suke sata, shugabannin kasanmu, irin kuɗaɗe da suke sata, wanda mutum fa ko da ya dawo gidan shi ya zauna, duk rana zai kashe miliyan 100, ba zai iya cinye kuɗin ba. Kai kaɗai ka ci abin da zai iya taimakan mutane 100 ko mutane 1000.
To kin ga irin wa'annan ababen duk mutuwan zuciya ne. Amma duk lokacin da aka ce maki matasa sun waye gari sun fahimci cewa akwai wani sirri a kasuwanci, menene sirrin? Saboda Allah ya yi albarka ma kasuwanci fiye da irin su aikin gwamnati da sauransu, kamar muddin da na faɗa, kamar muddin baka zamanto barawo ba. So I will encourage matasa a fara kasuwanci. Shi capital ba a raina capital. Kamar yadda na yi magana yau, idan ka duba, ki duba hannun matasa, da ki ga iPhone na 100,000 ko iPhone na 500,000, amma at the end of the day da ki ga ya fada a irin sharrin kidnappers, ya fada a irin sharrin bandit. Watakila shine ma zai zama musu kamar mai ake cewa, mai ba da information, ya zama informal na wurin informing din su bandit din cewa wa Alhaji wani wani ya tara kuɗi, Alhaji wani wani ya tara kuɗi, wanda abin da za a bashin kuma bai kai abin da zai iya riƙe shi har ya zama wani ba. Saboda da normally dama based on traditional da kuma religion ya nuna mana cewa duk lokacin da dan adam ya ɗauki rayuwar da ba ta da kyau, to duk abin da ka samu a wurin ba zai zama mai albarka ba. So ina encouraging din matasa mu shiga harkan kasuwanci, musamman matasanmu da suke da degree holders ko wanda suke da qualification na NCE da kuma polytechnic da kuma irin su diploma, su shiga kasuwanci. Za su inganta kasuwanci fiye da wanda shi bai yi karatun ba. Sannan kuma za su yi ƙoƙarin su ga abin bai yanke ba. Don mostly wani in an ce mishi yau ya saba sayan kaya a daidai ne, misali in kayan miya din, zai sai kayan miyan shi a daidai ne, zai je duk ya sayar. To ba shi da tunanin cewa ina ne daidai suke saya. Shi ma ya ƙoƙari ya bunkasa, yau yana mataki na farko, gobe shiga mataki na biyu, jibi shiga, ya har ya kai cewa shi ma zai iya daukowa daga yanda yan daidai suke ɗauka. Matasan mu ba sa growing up a irin wayannan businesses, wanda ya kamata a ce matasan mu masu ilimin sun shiga harkan dan su inganta kuma su bunkasa harkan kasuwanci din. So wannan shine shawaran da zan iya ba wa matasa: kar su yi depending ma gwamnati, kar su yi depending ma iyayensu, kar su yi depending ma community. Ka zamanto kai ne mai ƙoƙarin gina kanka, don ba wanda zai gina ka, musamman a halin da muka fuskanci kanmu a irin rayuwar da muke a yanzu, wanda kowa zaki daina ce ta kai na nake. To idan ta kai na kai, in wannan yana ta kansa, kai ma kana ta kanka, to ya kamata ka zo ka duba ka ga me ne za ka yi don gina kanka. Kuma kar a raina sana'o'in da za a shiga, kuma kar a raina irin kasuwancin da za a fara.
Haka ne sosai. To kuma mu dawo ta ɓangaren su a gwamnati, tun da ka yi bayani sosai akan ɓangaren su a matasa. Ba ka ganin a gwamnati akwai wasu yunkuri da ya kamata a ce sun yi ta ɓangaren su ga sun gina matasan, ta ɓangaren sana'an hannu ko ta ɓangaren shi kanshi kasuwancin ko ta ɓangaren ilimi? Duk da dai a baya ka yi bayanin cewa ya kamata a ce ilimi yanzu ya zamanto cewa free ne a ƙasa, yanda kowa zai samu ya ilmantu don a ga an haɗu an taimaka ma juna. To baya ga ɓangaren ilimin, ba ka ganin ko ta ɓangaren sana'an hannu akwai wasu abubuwan da ya kamata a ce gwamnati sun yi, kuma su yi investing akan su a wato matasan akan wannan irin sana'o'in hannu din da sauransu, domin ganin cewa sun haɓaka tattalin arzikin ƙasa, kuma su kansu matasan sun samu sun ci daga gwamnati din da sauransu?
To a wannan fage, ko kuma in ce a wannan shafin, abin da zan iya cewa, idan kika duba da ga an ce national economic describe how the country wealth are being produced and utilized. But for today, ita gwamnati itself, ita ma ta yi failing. Me yasa na ce ta yi fail? In kika duba wannan abin da shi national economic yake magana yanzu, mu ɗauki ɓangaren agriculture, wanda da zai iya taimaka wa matasa kuma ya taimaka wa gwamnati, saboda wa'insu ababen ita gwamnati take bari sai waɗansu marasa like masu irin masu son tsananta ma mutane sai su zo su shiga harkar. Yanzu idan muka ɗauki ita harkar agriculture, akwai forms na agriculture din wanda za ki ga misali kiwon kajina shi ma is under agriculture, na noma is under agriculture, kiwon sanakai, kiwon akuyoyi, kiwon raguna da dai sauransu, duk wannan form ne yana ƙarƙashin ababe ne na agriculture. To ita gwamnati ta zo ta ɗauki agriculture itself misali, za ta iya inganta rayuwar matasa. Misali sai ta ce, "Ok, kai a matsayinka na matashi da kai karatu, muna son za ka dinga kiwon kajina kawai." Sai a samu babban wuri, a ce, "Ok, to wannan wurin duk girman shi naka ne, kai matashi kai kadai, duk girman shi naka ne." Me gwamnati za ta yi? Ita gwamnatin za ta so kajinan tun suna yan ƙanana. Idan ta so tun suna yan ƙanana a kame, za ta dinga zuwa, za ta ce mishi, "Wuri kaza za ka je ka ɗauki abincin da za ka dinga ba su." Menene aikin shi? Aikin shi anan shine ya kula da lafiyan kajinan, ya kuma zuwa yana ɗaukan abinci a wurin gwamnati yana kawo musu.
Sannan kuma ita gwamnatin, ba wai ita ne ba wai shine za a ce a je ka nemi masu saya ba, a ita gwamnatin za ta nema kamfanoni da kuma like kaman gidajen restaurant, wurin abin nan na abinci. Nawa kuke sayan kajina kaza? A muna sayan 10,000 ne, ku zo, gwamnati za ta ba ku shi 8,000. Kin ga gwamnati ta sauƙaƙa, wanda zai zo ya saya ya ci ya samu saukin, wanda zai zo ya saya ya tafi da shi ya samu saukin. Kuma through menene? Through gwamnati nan ta yi employing din shi wannan matashin. Sannan ɓangaren saya an sauƙaƙa ma al'umma. To kin ga wani abun ita gwamnati ina rasa, like idan aka je kan wannan mulkin suna ma rasa me ya kawo su wurin ne. So ba sa inganta rayuwar matasan, kuma ba sa duba menene zai gina kasan. Yau idan kika duba da ki ga irin wahalhalun da muke sha, da ki ga wani ababe ma daga outside country ake shigowa da shi, wanda wannan lalacewan gwamnatinmu ne. Wanda idan kika duba a gwamnati na baya, kaman gwamnatin Obasanjo, ya yi ƙoƙari ya gina al'umma, irin ya yi created din billionaires. To amma kin ga gwamnatinmu na yanzu, gwamnatin Baba Bola Ahmad Tinubu, ita sata kawai ta sani, bata san gina matasa ba. Saboda muna da wani abu da muna ce mishi skill acquisition. Skill acquisition ai ba abu ne wanda aka samo shi a traditional ba, shi a traditional. Muna rayuwa ne akan abu guda biyu: ai da muna rayuwa ne based on constitution, ko muna rayuwa based on traditional, ko kuma muna rayuwa based on religion. Duk wa'annan a tradition din da kuma religion din babu abin da ya shafi skill acquisition. But amma idan kika zo based on constitution, tsari na kasa, akwai abin da muke ce ma skill acquisition, akwai abin da muke ce ma employment, akwai abin da muke ce ma empowerment, akwai abin da muke ce ma what is it called na hudun nan, kamar education, scholarship. To kin ga wayannan abubuwan guda huɗu is a primary assignment to the government. Na farko scholarship, ta inganta ilimin 'yan ƙasa. Employment, ta ba ma aiki ma marasa ƙarfi. Empowerment, ta inganta rayuwar masu kasuwanci. Skill acquisition, ta koya wa matasa sana'o'i da za ta iya ƙarfafa su a kai. Ba ta yi. Abin da kawai yanzu gwamnatinmu na yanzu ta fi focusing a kai shine how to tax the citizen. Kai ne fa za ka je kai hustle din. Ni na nema jarin nan fa, na zo na shiga harkan sai da akuyoyi ne, ko harkan sai da raguna ne, ko harkan kajina ne, ko a'a flowers ne, ina zuwa in je in sa musu ruwa su yi girma, in fitar da su a sai da dai sauransu, da duk wani form da ni ne na yi, ideas nawa ne, jari ne, capital nawa ne. But amma wai gwamnati ta zo ta ce a cikin wannan capital din bata kara mun ba, tana bukatan ta janye wani abu ne. So in kika lura, taxing din ne yana kashe arewa, yana kashe Najeriya ma, ba ma magana arewa ba. Wanda zaki ga yan kasuwanni yanzu, kaman tsari da Tinubu ya ɗauko, tsari ne na kashe kasa. Kalli yanzu mu ɗauki kamfanin Dangote cement kawai. Idan ni yanzu zan je in sayi siminti a kamfanin Dangote, Tinubu yana da 50%, Dangote yana da 50%. Ita gwamnati fa an yi ta ne fa dan ta sauƙaƙa ma al'umma fa. But amma gwamnatin mu a yau tana ma nima yare ta riƙe ka ne, ta shake ka sai ka mutu da ƙarfi. Kalli irin tax yanzu, inda tura ma 10,000 sai an cire ma ₦50, kuma direct gwamnati ne ana ba mu wannan ₦50 50 ma gwamnati ne. Yan kasuwanni ya da a yi su yi sauƙi wa citizen, ma yan ƙasa? Ya da a yi su tunanin cewa ok, nan garinmu ne, wuri ne da muke kasuwanci, gwamnati bata mana maburi mu yi. So in kika lura da ki ga ita gwamnatinmu a yau tana kashe kasa ne kuma da 'yan ƙasa, ba wai tana gina ƙasa ba ne.
Tax ɗin nan da ake tatsa daga matasa, kila za a yi amfani da su wajen ganin an taimaka ma ita ƙasar ne kuma.
To ina aka taimakan? Tun daga ma ba ma maganan tax ba, mu cire maganan tax, removal of subsidy ɗin nan da aka yi, ina kuɗin suke zuwa? Ba still muna ta arowa? Baba Buhari ya bar bashi ma, mu ce misali Baba Buhari ya bar bashin a tiriliyan 10 ne. Shi kuma Baba Tinubu da ya zo yanzu bashin mu kusan tiriliyan 200 da wani abu ne. Kin ga abun yana ta ninkin ba ninkin ne. So Allah ya ji kan Musa Yar'Adua. Muna bukatan irin wa'annan shugabannin da ya zo da 7 point agenda. Shi ne kadai shugaban da aka fara tun Tafawa Balewa, shi ne kadai shugaban da ya zo ya ce abu tana ₦10 ya mai da ta ₦8. Amma duk sauran shugabannin wanda suka biyo bayan shi, Goodluck ya gama, Buhari ya gama, ga Tinubu ya zo yana kai. Musamman ma gwamnatin Tinubu, abin nata ya yi worse.
Ba su ba ruwansu da wani matashin ma, inda za su kama shi ma a ce gashi da a sai da shi, za su iya sai da shi. Ba da mun su gina rayuwarsu bane. Saboda ki duba yanzu movement na Tinubu, wani matashi ne ya ɗauka wanda ya ce, "Okay, yau a matasa ina son 10 billionaires, 10 billionaires in the kaman like a ce in the name of wa'innan 10 billionaires din, muna son za mu ce da kamfanin taliya, muna son za mu ce da kamfanin shinkafa." Mama wannan jagorancin ko ragabanci ake cewa ko mene, an bar ma ragabin an bar ma matashi, shine zai kula da wannan wuraren. Akwai irin da ke ƙasashen waje, duk gwamnatin su ta ci gaba da irin wayannan ababen. Abin da za su ce ma gwamnati ke yi, gwamnati ne za ta baka kuɗin, kuma gwamnati ne za ta ansa kuɗin. So irin like government da don't want to involve in so many things. Akwai irin su mining, akwai irin su mineral resources. Yanzu ga Dangote ya zo ya yi ƙoƙari ya gina refinery, but amma ana zuwa a kai mai din a refinery nashi? Idan aka yi, an sauƙaƙa ma kasa. Yana da kamfanonuka da yawa wanda in kika duba kamfanonin shi a ƙasashen waje, za ki ga yana sai da abin lower than abubuwan da ya shafi na Najeriya, saboda su can ma ba su yadda wai ka zo ka buɗe kamfani ka ce wai kai ne kake da farashi ba. A na farko da ka buɗe kamfani a kasan su, like zai zama kamar 80% 'yan kasan za ka iya ba aiki, sannan su ne za su baka farashin da zaka dinga sai da abin. But amma a Najeriya in ka zo ka ce ka buɗe kamfani, ina son zan dinga sai da wannan taliyan ₦10, za su ce to yanzu zaka sai da shi ₦20, ₦10 mu ma namu ne. Kin ga gwamnati ta zama malalaciya, gwamnati ta zama mai shan jinin ɗan ƙasa kawai, ba wai ta yi ƙoƙari ta ba mu jinin ma ɗan ƙasa ba.
To wani shawara za ka ba masu gwamnatin don ganin sun gyara?
Abin da nake so, shawaran da zan iya ba mu gwamnati, ta dawo me ake nufi da gwamnati. Ita gwamnati ana nufin al'umma. Ita gwamnati ana nufin gina al'umma. Ita gwamnati ana nufin kare rayukan al'umma. Ita gwamnati ana nufin taimaka ma al'umma. To a dawo wannan tsarin. Idan aka dawo wannan tsarin, za a ci gaba. Yanzu ki duba ki gani, kai as a person you are not safe. Za a ɗauke ka, za a sace ka, properties naka is not safe. To kin ga na farko ta fara kare rai da rayuka, saboda rai da rayuwa abu ne wanda yake da daɗi. Idan aka yi wannan, sai a inganta karatu. Idan aka yi wannan, sai a kirkiro sana'o'i da zai zamanto cewa ba mai zama banza, don duk gwamnati za ta iya, saboda ita kaɗai take da wannan power. Ki an so tiriliyan kaza, an aro biliyan kaza, kullum aikin kenan. Ana raba ma individual kuɗi kawai. Ya zama ba wai government of the people ba, sai dai government of some people by some people. Few ne da ga suna benefiting da irin wa'annan kuɗaɗen da wanda na kasa ne. Yanzu kamar in muka duba wanda crude oil, Allah ne fa ya ba mu. Ba wai kai Tinubu da ka zo ne kai ne ka kirkiro ka je ka so ka kawo fa. Allah ne fa ba da crude oil ɗin nan. Akwai wuraren da har yanzu akwai state din da suna da crude oil din ma ba a je ana tonewa ba. Yanzu kamar an gano akwai a Bauchi, akwai a Gombe da dai sauran jihohi, but amma har yanzu ba su mai da hankali akan shi ba. In muka da irin su gold, ki kalle da aka hana Zamfara zama lafiya, aka hana Maiduguri zama lafiya. Saboda menene? Suna da gold. Yanzu part of Plateau State akwai wuraren da mun san, mu mun sani suna da gold, yau su ma an hana su zama lafiya. So gaskiya ina kira ma gwamnati da ta dawo akan kare rayukan al'umma, inganta rayuwan al'umma, inganta gari da kuma ci gaban gari. Saboda tun da muka fara siyasa, tun shi marigaye Musa Yar'adua, ba ƙaran wanda ya zo ya ce shi gashi nan yana son zai kawo ma gari ci gaba ko al'umman gari ci gaba ba. State ɗin nan da muke da su 36 su ne. Local government da muke da su 777 ne, har yanzu dai su ne. Babu wani canji, illa ma sai kirkiro hanyoyin da za a ba mu haula wa 'yan ƙasa. So ba ma matasa ba, har tsafin suna ji a jikinsu.
Haka ne sosai. To saboda hali na lokaci, a ƙarshe wani shawara zaka ba ma matasa gaba ɗaya?
To alhamdulillahi, a wannan ɓangaren shawaran da zan ba wa matasa shine mu haɗa kanmu a matsayinmu na matasa. Idan muka haɗa kanmu a matsayinmu na matasa, mu so juna. Idan muka so juna, mu yi amfani da basirarmu da ilimin da Allah ya ba mu garin ci gaban mu a matsayinmu na matasan da kuma ci gaban gari. Sannan kuma mu samu forum da za ta haɗa kanmu, don duk abin da aka ce wannan zai nashi, wannan zai ba shi na ci gaba ba. Zo in zo, ya zo, su zo, mu haɗu, mu zauna, mu kawo ababen da zai har wannan gwamnati da take da ake yanzu ana gwamnati na autocratic, ba wai democratic ba. Muna da dama da za mu iya canzawa. Wallahi yau matasan Najeriya aka ce mun haɗu gaba ɗaya a under one umbrella, one voice, one nation, Wallahi za mu kawo ci gaba ma kasan nan. Kai, sai mun yaki duk wani bad government, duk wani azzalumin shugaba, duk sai an yake su. But amma an rarraba kanmu ne. Na farko, ina kira ga matasa mu cire a harkan siyasa, mu cire addini, mu cire abin da ya shafi yare, kuma mu kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Mu yi ƙoƙari duk yanda shugaba na gari, mu yi ƙoƙari mu kawo shi, saboda menene? Ci gaban matasa da kuma ci gaban matsaffin, saboda dukkan mu yanzu ba wanda ake kula da shi. Gwamnati ba ta kula da matasa, gwamnati ba ta kula da tsaffin. To dole sai mun haɗa kanmu, na farko kenan. Na biyu, dole sai mun so juna. In kika lura da ki ga wannan matashin bai son wannan matashin saboda shi wannan dan APC ne, wannan dan PDP ne. Ƙoƙari yake ma ya da iya samu wannan dan wannan matashin, yana neman ran wani matashin. So kin ga duk wannan mun ci baya. So na farko mu haɗa kanmu, na biyu mu so junanmu, na uku mu yi amfani da basiran da Allah ya ba mu, na huɗu mu yi amfani da ilimin da Allah ya ba mu a matsayin mu na matasa, da jajircewa da ƙwarewa akan dukkan wani aiki, mu gyara kasan nan, saboda duk wani al'umman da ke ga an ce ta gyaru, matasa ne. So ina kira wa matasa da mu mai da hankali akan wa'annan ababen. In Allah da za mu ci gaba, kuma za mu kawo ci gaba wa kasanmu.
To mun gode sosai, Dr. Yahuza, kuma da fatan wani lokaci idan muka gayyato ka za ka ba da haɗin kai ka zo ka gwada mana naka basiran akan abubuwan da ya shafi matasa. Kuma da fatan matasa na gida da na waje za su ji kuma su bi shawara. Masu kallon mu, shirin Dandalin Matasa kenan da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kun ji yadda tattaunawa mu ya kasance da Honorable Yahuza Abdullahi Yari akan wannan maudu'i mai taken yadda matasa za su taimaka wajen gina ƙasa. Masu wato Hausawa suna cewa laifin daɗi ƙarewa. Duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma wani lokacin Allah ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, shi bakon namu da muka tattauna da shi akan wani maudu'in, sai kuma ni da na gabatar da shirin, Amina Adamu, nake cewa ku ta lafiya.